Kulla alaƙa da tashar Waru da TV24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Aisha Buhari ta bayyana abin da za a riƙa tuna mijinta da shi bayan ya bar mulki. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Waru da TV24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun labaran mu a koda yaushe. Aisha Buhari ta bayyana cewa mijinta shugaba Muhammadu Buhari ya baiwa hidimar matasan ƙasar nan muhimmanci sosai. Ta bayyana hakan ne a wani shiri na ƙaddamar da kiwon lafiya da matasa masu yi wa ƙasa hidima suka ƙaddamar a Abuja. Ta buƙaci matasan da su ci gaba da yin aiki tuƙuru wajen ganin an ci gaba da samun wanzuwar haɗin kai a ƙasar nan. Uwar gidan shugaban Aisha Buhari ta ce za a dinga tuna mijinta a matsayin shugaban da ya baiwa matasa muhimmanci. Ta bayyana hakan ne wajen ƙaddamar da wani shiri na tallafin lafiya ga mutanen karkara mai suna HIRD na hukumar matasa masu yi wa ƙasa hidima NYSC, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.